Mun ji labarin cewa an yi gayyata wa Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wanda kowa ya san shine dan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban ƙwace baban Izala. Amma kullum muna duba wani abubuwa, shine wato mutane mu sake sa taka tsantsan. An ce gayyatan da aka masa shine game da abin da ya shafi ta'addanci, musamman yadda ya tsananta wajen magana na kawo sulhu tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati. Wannan ya sa har aka masa gayyata, har kuma aka kai masa sammaci, wanda ba mu dai san menene abin da ke ciki ba. Allah shine yake sanin gaskiya. To wannan yana kira ne ga 'yan uwa al'umma a haɗa kai, dole a haɗa kai. Fitinan da ke faruwa a Najeriya, dole fa sai malamai sun shiga, dole ne sai sun shiga. Babu bambancin ra'ayi ko fahimta. Idan 'yan bindiga sun zo ko 'yan ɓata gari sun zo fa, ba suna ware 'yan ɗariƙa ba ne su ba ko 'yan izala su ba, balle ka yi murna. Abin da muke kira wa mahukunta shine yana da kyau inda wani abin da suka sani na bincike, mu ba ma cewa kar a yi, amma yana da kyau a yi abu ta hanyar tsanaki, ta hanyar bin diddigi tsakani da Allah, ba ta hanyar tozarci ba. Domin in ya zamto za a ce kamar irinsa ana iya gayyatansa kawai don ya yi magana akan abin da ya shafi haɗin tsaro tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati. Ka san ko a nan duniya me yasa ake tsoron a cikin security ake tsoron SS ne kan DSS? Wai me dalilin da ake tsoron su? Sanin da suka yi ne, ka gane? Bayan kai baka san su ba, su sun san ka. DSS sun taba kama wani malami, ko in ce wani mutumi mai taurin kai. An ce mutumin nan taurin kansa wane jinjirin jaki, kun gane ko? Da suka kama shi sai fara bare-bare a gabansu, yana faɗa-faɗe, ya ce kaza, ya ce kaza, suna kallon shi. Sai da ya gama duk abin da zai yi, sai suka ɗauko masa wani maganan da ya yi. Wannan muryan ma shi ya fara manta muryan shi ne. Suka ce, "Ka gane wannan muryan?" Ya yi shuru, ya ce, "Ku yi haƙuri." Ya ce, "Tun lokacin dama kuna sane da ni?" Suka ce, "Shikenan." Ya ce da suka fara masa buɗe-buɗe, ai wallahi da gudu ya zo ya ce, "A wa'in nan fa ba su da wuta, ba su da aljanna, kuma suna da na gaba da su. Duk irin ƙarfin su, idan a yau suka gama abin da aka yi, shugaban ƙasa ya ce ya yafe, aikin banza suka yi, an gama komai." Kai ba ya shugaban ƙasa ba, wani wanda ma yana da iko da su ne, yana da daman ya faɗa a ji a cikinsu, in ya ce shi ya aje wannan, shi kenan an gama. To amma kuma Allah fa shi ba yi da na sama da shi, ba shi da na gaba da shi, kuma ba shi da wanda zai ba shi shawari a kanka in ka mai ba daidai ba. Don Annabi sallama ya fi fushi ma in an taɓa Allah. To shi Allah ne fa ya ce masa, ya ce ku ji tsoron Allah, don Allah ya san komai. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai, don haka ku ji tsoron sa. Ashe dole mu ji tsoron Allah, yan uwa, dole mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah da abin da yake fara karya mutum da shi, kana shiga kabari, abin da fara nuna maka, banda an nuna ma manzan Allah, to za a nuna maka ayyukanka ne. Za a zo Allah ya ce mana, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alaiha. Dole mutum ya kiyaye Allah dan kawai sanin abin da Allah ya kanka. Saka Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. A nan akwai abin da nake so na dan ja hankalinmu, kuma abu ne wanda muna jin shi wanda ba mu yi farin ciki da shi ba. Mun ji labarin cewa an yi gayyata wa Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wanda kowa ya san shi ne ɗan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban ƙwace baban Izala. Amma kullum muna duba wani abubuwa, shine wato mutane mu sake sa taka tsantsan. An ce gayyatan da aka masa shine game da abin da ya shafi ta'addanci, musamman yadda ya tsananta wajen magana na kawo sulhu tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati. Wannan ya sa har aka masa gayyata, har kuma aka kai masa sammaci.
Wanda ba mu dai san menene abin da ke ciki ba, Allah shine yake sanin gaskiya. To wannan yana kira ne ga 'yan uwa al'umma a haɗa kai, dole a haɗa kai. Fitinan da ke faruwa a Najeriya dole fa sai malamai sun shiga, dole ne sai sun shiga, babu bambancin ra'ayi ko fahimta. Idan 'yan bindiga sun zo ko 'yan ɓata gari sun zo fa ba suna ware 'yan ɗariƙa ba ne su ba ko 'yan izala su ba, balle ka yi murna. Yana da kyau inda wani abin da suka sani na bincike, mu ba ma cewa kar a yi, amma yana da kyau a yi abu ta hanyar tsanaki, ta hanyar bin diddigi tsakani da Allah, ba ta hanyar tozarci ba. Domin in ya zamto za a ce kamar irinsa ana iya gayyatansa kawai don ya yi magana akan abin da ya shafi haɗin tsaro tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati, to ka tuna min a malaman nan wanda suka rage suke magana, waye zai sha? Yanda yake da ƙarfin mutane a gwamnati, yanda yake da ƙarfin faɗa a ƙasa, wanda yana riƙe da masallaci Sultan Bello, amma ya zamto wannan maganan dai an ce a kanta ne, to waye zai sha nan gaba arewa? Gaskiya abu ne wanda ya kamata a sake duba. In dai da laifi wannan mu babu ruwanmu, amma in ba laifi wai a ce kawai dan sa baki ne game da yadda za a samu zaman lafiya, to gaskiya muna ganin cewa yana da right ne ya ba da shawari, ko kuma yana da right ne ya faɗa abin da aka yi ba daidai ba, ko da abin da ya faɗa mu ba mu tare da abin da ya faɗa. Amma wannan mun yi magana ne saboda ku sani ɗauki ɗaɗɗaya fa bai barin damu, bai barin dami. Kuma in kana ganin an yi wa makwabcinka, wata ran kanka za a gangaro. Saka gaskiya muna kira gaskiya gwamnati ta kula cikin irin wayannan abubuwan, sannan kuma manyan mu su kula cikin irin wannan abubuwan, malaman ma kuma in da su yi magana su san me za su faɗa. Kar ka zo ka yi ta maganganun da in an zo kuma ƙarshen ta ka zo ka dinga ba da haƙuri. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah kuma ka taimake mu, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Wannan ta'addanci da ake, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Halin da musulmi suke ciki a wannan yanayin, Allah ka kawo musu mafita. Albarkan Annabi, albarkan Alƙur'ani. Irin sace-sacen da ake na mutane, da ana satan dan wake, ana satan daddawa, a ce mene kuda a ne bera ya saci daddawa. Yanzu kawai muka ji an fara satan kuɗi, kawai yanzu an koma satan mutanen sukutun ya ɗauki mutum. Allah ka nisanta mu da irin wannan satan mutanen. Allah ka hana satan mutanen nan. Allah, wanda suke wannan ta'addancin ka jefa imani a zuciyarsu, haka kawai su ji da kansu sun shiryu, su ji da kansu sun shiryu. Allah, ƙarshe a rasa ma waye ɗan ta'addan. Allah ka kawo musu mafita su samu haske na imani su daina. Mu kuma Allah ka mana magani, ka hana mu shiga cikin mummunan hannu. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alqur'ani.